ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 49 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna cikin hadisi na 74 a cikin wannan littafi mai albarka, hadisin Ibn Abbas, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake bayanin cewa an bijiro masa da al'ummomi da suka gabata, an nuna masa annabawa da jama'arsu da wanda suka yi imani da su, har dai zuwa ƙarshen hadisin aka yi bayani akan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka sifanta su cewa su ne waɗanda za su shiga aljanna. A cikinsu akwai mutum 70 da Allah ya ba su bonus na shiga aljanna ba tare da hisabi ba, la yarquna wa la yastarqun. Muka yi bayani akan wannan la yarquna wa la yastarqun. La yarqun ba sa yin magani kuma ba sa neman a yi musu magani, ko ba sa yin ruƙiya, ko ba sa neman a yi musu. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan lafazi, a yaya ake nufi ko me ake nufi da shi, kamar yadda muka fara bayani satin da ya wuce. To, a cikin Sahih Bukhari kalmar layar ƙuna ɗin nan babu ita, sai dai layak tawuna. A maimakon layar ƙuna, layak tawuna ya ce, wa huwa al-mahfuz. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, shi ya nabbaha wannan, ya faɗakar cewa a cikin Sahih Bukhari babu cewa layar ƙuna, ba sa yin ruqiya ko ba sa magani, sai dai kawai akwai ba sa neman a yi musu magani. Kenan wannan yana nuna suna yin magani kenan idan mun ce babu wannan, ko kuma la yaktawuna, ba sa yin lalas. Ibn al-Qayyim yayi bayani akan wannan hadisi cikin Zadul Ma'ad, ya ce qawluhu fil hadisi la yarquna, ya ce ghalatun min ar-rawi, ce wanda aka yi la yarquna wannan kuskure ne daga mai riwaya. Yace na ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wannan kuskure ne, amma la yaktawuna ne, wa innamal hadith wa hum alladhina la yastarquna ne, ba la yarquna ba, kamar yadda ya nabaha. To, Ibn Qayyim yake cewa za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, likamali tauhidihim, saboda cikar tauhidinsu. Kuma an kore musu al-istirqa, shine neman wato a yi musu ruƙiya ko a yi musu magani ko tawaida, saboda tsabar tawakkalinsu, imaninsu da Allah da tsoron Allahnsu ya kai ga in ciwo ya same su ba sa cewa wani ya musu magani, ba sa yi kwata-kwata, su daina mataimako a wajen wani, to su ba za su yi ba, ba sa wannan, saboda ƙarfin imaninsu. Ala rabbihim yatawakkalun, saboda kamal tawakkulihim ala rabbihim wa sukunuhum ilaihi, da sukuninsu zuwa ga Ubangiji da kuma yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da amintuwarsu da Allah. Sannan dukkan bukatunsu suna sauke shi ne ga Allah, ko suna sauke su ga Allah, ba wai ga wani Allah ba. La yas'aluna an-nasa shay'an. Su irin waɗannan mutane masu shiga aljanna babu ko hisabi, su fa ba sa tambayan mutane ma komai. Ba za su taɓa ɗaga hannu su ce ba ni ba, ba za su taɓa cewa ka yi min kaza ba, ba sa tambayan kowa komai, ba sa tambaya. La ruqya wala ghairiha, ko a ruqiya ko wani ruqiya, ko magani ko wani magani. Sannan su ne waɗanda ba sa camfi, ba sa yin camfi. Yawwa, ba su yarda da camfi ba, su yi imani da shi ba, saboda suka ce shi camfi yana tauye tauhidi kuma yana raunana tauhidi. A cikin hadisin akwai fa'idoji da za mu ƙaru da su kamar haka. Na farko dai, farar matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda aka bijiro masa da al'ummomi masu yawa, ya ga al'ummarsa ta fi kowa yawa. Hadisin ya nuna mana al'umma Annabi Muhammad ta fi kowa yawa a duniya. Sannan hadisi yana bayani akan falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'umma tasa akan sauran annabawa. Su ma al'ummarsa sun fi al'ummar sauran annabawa, kamar yadda shi ma ɗin a karan kansa ya fi duka annabawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, abin mamaki a samu annabi ya gama rayuwarsa ta wa'azi da faɗakarwa, mutum biyu ne kawai suka yi imani da shi, a rajulan, wani kuma mutum ɗaya ne. Wani annabin ma annabi ya ce shi kaɗai yake zuwa, kowa ma babu a bayansa, duk mutanen sun kafirce masa, wal iyazu billah. To kenan wannan yana nuna mana cewa shi sidqu da'iya, gaskiyar mai da'awa, ba ana gane ta ne da yawan mabiya ba. La yu'rafu sidqu da'iyati bi kathrati atba'ihi, ba ana gane gaskiyar mai da'awa ne da yawan masu bin sa ba ko kuma jama'arsa ba. A'a, gaskiya dai ana gane ta da matsayinta, ita gaskiya ne, amma tarin jama'a ba shi ba ne mutum da ai ga annabi guda ya zo, shi ko mutum ɗaya ma bai bi shi ba. Allah ya girma wannan al'umma, ya mai da ita al'umma ce mai alfarma, mai matsayi, tun da har aka bata mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wannan falala ne, Allah samu a cikinsu. Kuma wannan yana nuna mana falalar sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma falalar wanda aka haife su a cikin musulunci, ba su taɓa yin wani abu ma na laifi ba, ba su taɓa rayuwa a cikin jahiliya ba. Sannan kuma ba laifi za a yi ijtihadi akan abin da babu nassi a kansa wajen ƙoƙarin isa zuwa ga gaskiya da kuma aiki da ita. Sannan a iya jefo matsala, hadisi yana nuna mana ya halatta a jefo matsala, a yi ta tattaunawa a kanta, a bar ɗalibai su ta fafata, kowa ya faɗi irin basirarsa da iya abin da ya gane, kamar yadda annabi ya ce ga waɗannan mutane su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, har sai da suka kasa, annabi ya yi bayani ga ainihin sifar waɗannan mutane. Hadisin yana mana bayani akan falalar tawakkali da kuma dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala wajen kawar da abin da zai cutar da jawo abin da kuma zai yi mana amfani. Hadisin yana nuna mana cewa ita ruqiyya kala biyu ce. Akwai ar-ruqya al-mashru'a, ruqiyya magani da addu'a wanda aka shar'anta, bil ad'iyati al-ma'surati thabita, wanda ake da addu'o'i da aka ruwaito tabbatattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil Qur'anil Karim, da kuma Alqur'ani. Ana yi wa mutum ruqiyya, ana yi mai addu'o'i, ana karanta masa Alqur'ani, wannan ya tabbata, shari'a ta ba da dama. Akwai kuma wanda bai tabbata ba, shine ruqyar da ake min amalil jahiliyyati wa dalalat, wato aikin mutanen jahiliya da bata, a zo a yi ta kiran sunan aljanu, a yi ta kiran sunan kafirai, a yi ta kiran sunan abubuwan da ba a ma san ma'anarsu ba. Wannan ruqiya haramun ce, laifi ne, bata halatta ba. Sannan hadisin ya nuna mana lalle a yi amfani da dama, duk wanda ya samu dama ya yi amfani da ita, kamar yadda Ukasha ibn Muhsin ya yi ƙoƙari, ana ce masa ga waɗannan 'yan aljanna, ya ce ya Rasulullahi, ud'ullah an yaj'alani minhum, ya manzo Allah, ka roƙa min in zama cikin su. Kaga dama ya amfani da ita wuf, Yana faɗa wani ya roƙa, aka ce ayya, Ukasha ya riga ka. Kuma wannan yana nuna mana falalar shi wannan bawan Allah Ukasha, ashe ɗan aljanna ne, kamar yadda Annabi ya gaya mana shi ɗan aljanna ne. Ukasha ɗan aljanna ne, saboda Annabi ya ce anta minhum, kana cikinsu. Kuma wannan hadisin yana nuna mana ashe 'yan aljanna a cikin sahabbai ba iya mutane 10 nan kawai ne da aka yi musu alkawari da gidan aljanna ba, don kaga ai Ukasha baya cikinsu, amma kuma ga ƙofar da ya samu aljanna ta daban ne, ba irin wacce ƙofar da wancan sahabbai suka samu ba. Wannan shine ɗan abin da za mu tsinta a gurguje a cikin hadisan da suka gabata ko hadisin muka karanta a satin da ya wuce. Hadisi na biyu a cikin babin, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala anna aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani, anta al-hayyu alladhi la tamutu wal jinnu wal insu yamutuna. Muttafaqun alayh. Wa hadha lafzu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Wannan hadisin na Ibn Abbas ne, Annabi yana yin addu'a, an jiyo manzo Allah yana wannan addu'a: ya Allah, laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Kalmar aslamtu, na miƙa wuya da umarninka, na miƙa wuya da hukuncinka. Wa bika amantu, kuma da kai na yi imani. Wa alaika tawakkaltu, kuma gare ka na dogara, shine i'tamattu ala tadbirika fi sa'iril umuri, lalle na dogara gare ka. Sannan kuma wa ilaika anabtu, gare ka nake komawa. Kalmar anabtu tana nufin raja'atu, tawakkaltu tana nufin i'tamattu, aslamtu ita kuma tana nufin miƙa wuya, al-istislam kenan. Raja'atu ila ibadatika, na koma zuwa ga ibada gare ka. Wa bika khasamtu, ya Allah, saboda kai nake jayayya, nake kafa hujja da abokanan gaba, in kafa musu hujja su faɗa in faɗa, dan kai nake, ya Allah ta'ala. Wannan addu'a ce manzon Allah yayi, yace: la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bi izzatik, ina neman tsari, ya Allah, ka bani tsari da ɗaukakarka, ka bani kariya, babu abun da cancanta in ba kai ba, ina tsoron an tudillani, kar ka batar da ni. Anta alhayyu alladhi la yamut, Allah kai ne rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, da aljanu da mutane suna mutuwa. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin yana nuna mana wajibcin tawakkali zuwa ga Allah, tunda dama muna magana ne akan babin tawakkali. Kuma yana da kyau mutum musulmi ya haddace wannan addu'a kamar yadda Annabi yake karantawa. Dole ne ka dogara ga Allah, kai tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kadai mu'minai suke dogaro, li'annahu muttasifun bi sifatil kamali, saboda Allah ya sifantu da sifofi na cika, shi shi kadai ake dogaro gare shi. Duk wanda ka kama ba Allah ba, ka kama shirme. Amma in ka sake kowa ka riƙe Allah, ka riƙe dahir. Da ka dogara ga Allah, ka riko da shi, wallahi zai kuɓutar da kai. Duk wanda ba Allah ba fa mai karewa ne. Kullu ma siwa Allah halik. Duk wanda ba Allah ba zai bar duniya, zai halaka, zai mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dan haka duk wanda ba Allah ba, laisa ahlan lil i'timadi, bai cancanta a dogara gare shi ba, dan yana karewa. To yaya zaka dogara ga wanda yake karewa? Ka dogara ga Allah.
Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Sannan an so mutum ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kalmomi masu amfani da annabi ya koya mana na addu'o'i waɗanda suke bawa kariya kuma suke nuna ƙarfi da gaskiyar imanin bawa. Hadisi na uku a babin, an Ibn Abbas, har yanzu dai hadisan Abdullahi ibn Abbas ne. Qala hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Qalaha Ibrahimu hina ulqiya fi an-nar wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallama hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rawahu al-Bukhari. وفي رواية له عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان آخر قول إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. أخرجه البخاري. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas ne, ya ce wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da wakili irin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ita ce fa addu'ar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Ita ce addu'ar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya faɗa lokacin da aka masa barazana, aka tsoratar da shi, aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lallai kafirai sun haɗu gare ku, a kanku, ku ji tsoronsu. Fazadahum imana. Wannan kalma da aka gaya musu na cewa an yi taron dangi a kansu za a murkushe su, sai ma ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi ta, kuma addu'a ce da Annabi Muhammadu ma ya yi ta sallallahu alaihi wasallama. Bukhari ya rawaito. Don haka a cikin wuridanka, a cikin addu'o'inka, kar ka taɓa barin wasa, kar ka yi wasa da hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Duk inda zaka je, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Duk abin da kake jin tsoro, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Duk abin da kake so a baka da wuri, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ya firgita ka, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Duk abin da kake ganin ya gagare ka, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wallahi Allah zai maka kuma zai biya maka. A wata riwaya daga Ibn Abbas, ƙarshen zance da Annabi Ibrahimu ya yi lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, cewa ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai kafirai sun jefa Annabi Ibrahim a wuta su ƙone shi saboda ƙiyayya da da'awar tauhidi. Aka ɗauki lokaci mai tsawo ana tara itacen da za a ƙona Annabi Ibrahim. Mace mai ciki ma bata haihu ba, sai a ce da ita ki ba da gudunmowar jaririn cikinki don ƙone Ibrahim. Sai ta yi itace ta ce ga nata, kuma ta ce ga na ɗanta na cikinta don gudunmowa ce a ƙona Annabi Ibrahim. Suka tara itace, suka bunka masa wuta, suka gagara zuwa gindin wutan saboda bala'in zafinta, ballantana su jefa Annabi Ibrahim a cikinta. Sai suka ɗaura shi a sarƙa, aka yi masa majaujawa, ɗaura shi suka yi, aka samu ƙatti masu ƙarfi suka ɗaure Annabi Ibrahim a sarƙa, aka gulla shi, kurin sai ya fada cikin wutar. To da ya fada, abin da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga kenan in mutum yana nufin ka da sharri, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ya saka a gaba ya dame ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani yana maka hasada, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk abin da suka kulla maka na sharri da bala'i, in ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah ka samu tsira. Abin da ake nema imani da yadda.
Hadisin yana nuna mana falalar dogaro ga Allah, kuma larura ne mutum ya dogara ga Allah, kuma cikar dogaro ga Allah shine ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai koyi da annabawan Allah, makusanta Allah, addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi ta, kuma Annabi Muhammadu ya yi ta, amma ka zo kai sakaci ba ka yin ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka dogara ga Allah shine manhaji kuma tsarin rayuwar annabawan Allah, kamar yadda ya bayyana kuma malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. Kuma littafi mai kyau, ad-da'watu wad-du'a baina taqiq at-tawakkuli wal istijal an-nata'ij, mai kyau ne wannan littafi akan wannan babi da waɗannan matsaloli na addu'o'i da koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan addu'a. A makiya annabawan Allah kullun nufin su shine ya za su halakar da annabawan Allah, dan haka suka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Sannan akwai jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma wannan jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya tsohon abu ne, ba wai abu ne wanda yake sabo ba. In dai za a rayu a duniya, to ko a yi jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya. الحديث الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. رواه مسلم. قيل معناه متوكلون وقيل قلوبهم رقيقة. Wannan Muslim ya rawaito wannan hadisi na 2840 daidai. Manzo Allah yana cewa akwai wasu mutane za su shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsu, zukatansu kamar na tsuntsaye. Akan me? Saboda tsabar tawakkali. An ce duk dabbobi ba wanda ke tsuntsu iya tawakkali. Shine manzo Allah ya ce taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu ne kullum zai fita cikinsa a ɗakale ba komai, amma saboda tsabar tawakkali, in Allah ya so da idan ya fita, in ya dawo zai dawo cikinsa a ciki. To akwai mutanen da Allah ya ba su tawakkali kamar na tsuntsaye, kuma za su shiga aljanna saboda tsabar yadda da Allah. Kamar yadda tsuntsu ya yadda da Allah, bai fa san inda zai je ya ci abinci ba, amma kullum da safe tsuntsu haka yake fita cikinsa ba komai. In ya fira fir ya tafi nema ne, sai kuma Allah ya kai shi inda zai samu. Taqdu khimasan wa taruhu bitana. To haka kai ma ka sani cewa akwai Allah, in ka rasa akwai Allah, in ka nema akwai Allah, duk inda ka je akwai Allah, kuma shine yake bayarwa ko da wasu ba sa so ka samu. Daka abin da ake nufin mutawakkilu na mutane ne masu tawakkali. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin suna da tattausan zuciya, zuciya mai taushi kamar yadda zuciyar tsuntsu take mai taushi. Allah shi ganar da mu. A hadisin yana nuna mana wato shi tawakkali arziki ne da Allah yake wa bawa, kuma sababi ne na shiga wato gidan aljanna, sababi ne na shiga gidan aljanna. Idan mutum yana tawakkali, insha Allah ya buɗe wa kansa ƙofa ta shiga gidan aljanna insha Allah. An buga mana misali a cikin wannan hadisi da tsuntsu, saboda tsuntsu kaga dabba ne kenan, ashe hatta a cikin dabbobi akwai masu tawakkali. To idan dabba za ta yi tawakkali, kai ba za ka yi tawakkali ba? Hadisi na biyar, an Jabir radiyallahu anhu annahu gaza مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معهم، فأدركتهم القائلة في واد كثير العضاه، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفرق الناس يستظلون بالشجر، ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة فعلق بها سيفه ونمنا نومة، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي، فقال: إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده سلتا. قال: من يمنعك مني؟ قلت: الله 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 ثلاثا، ولم يعاقبه وجلس. متفق عليه. وفي رواية قال جابر: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع، فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة، فاخترطه فقال: تخافني؟ قال: لا. قال: فمن يمنعك مني؟ قال: الله. وفي رواية أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه قال: من يمنعك مني؟ قال: الله. قال: فسقط السيف من يده، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فقال: من يمنعك مني؟ فقال: كن خير آخذ. فقال: تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا، ولكني أعاهدك ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فأتى أصحابه فقال: جئتكم من عند خير الناس. قوله قفل أي رجع، والإضاه الشجر الذي له شوك، والسمرة بفتح السين وضم الميم الشجرة من الطلح، وهي الإضام من شجرة الإضاء، من شجر الإضاء. واخترط السيف أي سله وهو في يده، سلتا أي مسلولا، وهو بفتح الصاد وضمها. Wannan hadisi mai tsawo Jabir ibn Abdullahi ne ya rawaito shi, yana ba mu labari cewa ya je wani yaƙi tare da manzon Allah sallama a Najd. Ya ce a Najd, kibala Najd. Asalin kalmar Najd ana nufin wato duk wani wuri maɗaukaki mai tudu, Najd asalin literal meaning na Najd a larabci. Amma nan abin da ake nufi wurin da ba Hijaz ba shine Najd. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qafala ma'ahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda ya zo dawowa, to sai ya dawo tare da su. Yace tare suka dawo, sai bacci ya kama su fi wadin kasiril idha, a wani kwari wato mai ƙayoyi da yawa. In an ce al'idha ana nufin bishiyoyi manya-manya kuma na ƙaya, shine al'idha. Mun tsaya a wani kwari mai manya-manyan bishiyoyi wato mai ƙayoyi. Fa'adarakathumul ƙa'ilatu. Alƙa'ida ana nufin ƙailula, wato baccin rana. Suna tafiya sai bacci ya kama su, ƙailula ta kama su a wani daji ko wani kwari mai bishiyoyi manya-manya masu ƙaya. Manzo Allah sallama fa nazala sallallahu alaihi wa tafarraqa an-nasu yastadilluna bishajar. Annabi ya sauka shi ma, mutane suka rarrabu suna ta neman inuwa a gindin bishiyoyi saboda zafin rana. Wa nazala Rasulullah sallam tahta samuratin, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya sauka a ƙarƙashin wata bishiya, ita ce Samura.
Fa allaka biha sayfahu, sai ya cire takwabinsa sai ya rataya a jikin reshen bishiyar zai kwanta. Wa nimna naumatan, Jabir ya ce muka ɗan yi bacci haka, shine wa nimna naumatan daga naumu ne. Ana cikin wannan yanayi muna bacci, shi annabi yana wajensa yana inuwa, mu ma muna wajenmu muna ɗan bacci. Kawai sai muka jiyo manzon Allah yana kiran mu. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'una, sai ga sautin annabi yana ta kiran mu da ƙarfi. Muna zuwa, wa idza indahu a arabi, sai ga wani mutumin ƙauye akan annabi ya ɗauke takwabin annabin da ya rataya, ya zare wa manzon Allah takwabin, ya ɗaga shi sama zai sara wa annabi takwabi. Annabi sai ya kira ‘yan uwansa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce inna hadha ikhtarata alayya saifi wa ana na'im. Ya gaya wasu Jabiru, ya ce wannan mutumin ya ɗauke mini takwabina ina bacci, ina bacci ya zare ya ɗauke min takwabin da na rataya shi a sama na akan bishiya. Fastaikastu, sai na farka, wa huwa fi yadihi saltan, ya zare ainihin wato wannan takwabi, ruwan takwabin a zare, shine saltan. Saltan ana nufin maslulan, a zare. Wai sai yake cewa annabi, man yamna'uka minni, wa ya isa yau ya kare ka daga gare ni? In ji wannan mutumin ƙauye zai yi wa annabi ta'addanci. Wa ya isa yau ya kare ka ya tsare ka daga gare ni? Manzon Allah kai sai ce Allah, Allah, Allah. Habba malam, ka zo gurin annabi ka zare mai takwabi, ka mai barazana wai za ka sare shi, kuma wai ka ce wai waye isa ya kare ka daga gare ni? Annabi ya ce mai Allah, Allah, Allah. Kai duk abin da za ka yi kenan. Wallahi malam bai iya sara mai takwabin nan ba. Walam yu'aqibhu wa jalas, bai iya wa annabi wata uquba ba, bai iya sara wa annabi ba. Kawai mutumi sai ya ajiye takobi sai ya zauna. Kar ka manta shi ba bai yarda da Allah ba ne, bai ma yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Buhari da Muslim. Yanzu wannan hadisin me yake nuna mana? Duk inda ka shiga rintsi ka kira Allah, tawakkali kenan. Barawo ne ya zo maka, dan fashi ne, azzalimi ne, mugu ne, mai kisan kai ne, kai ko mala'ikan mutuwa ne kuka ci karo da shi, in zai zaka iya magana ka ce Allah. Kar ka yadda ka shiga wani yanayin da ba za ka iya kiran Allah ba. Kar wani ya zo ya baka tsoro ya hana ka kiran Allah, kada ka yadda. Duk abin da mutum zai ma, ka buɗe baki ka kira Allah. In ya cika maka baki, kai kuma ka kira Allah. Shi taimakon Allah yana zuwa kan bawa ne inda bawan baya tsammani. Kai gani kake daga kai sai shi a ɗaki, yau kwananka ya ƙare zai kashe ka. Wallahi ba haka ba ne. In ka kira Allah kuma Allah zai iya kawo maka wani madadi da taimako, ko shi ya kashe shi, ko a hana shi tasiri a kanka, ko a baka wani ƙwarin gwiwa da za ka yi kukan kura ka rungume shi ka buga banza. Ka dogara ga Allah. Amma mutum mai ya zo abinda bai kai ya kawo ba ya zo ya gigita shi ya kasa ambatan Allah ma. Wai wani mai gida ne, wai a gida fa da daddare sai yake Tashin matarsa yana hajiya hajiya, suna fatare, yana hajiya hajiya. Ta ce Alhaji aka ya ce yi shiru, ana motsa ƙofa, ana motsa mana ƙofa. Dan Allah ka ga lusari ba su su su. Wai matarsa yake yana ma gaya mata a hankali, wai ana fa motsa ƙofa. Ta ce Alhaji ka je ka duba. Ya ce ƙara mun bargo, ƙara mun bargo. La haula wala quwwata illa billah. Saboda tsoron da yake ciki, mayafi ma sai an ɗauka an yafa masa. Matan nan ta yi kukan kura, daman da wani ɗan itace itace haka a cikin ɗakin, ta daki ƙofar irin gwaye wannan, wai ta nuna barazana. Ka duba shi fa yana ce yana kwance, wallahi put sai aka je ashe gafiya ce malam. Ta ce la wallahi mai gida gafiya ce, ya ji tsoron gafiya. To wannan lokacin fa malam bai ma iya kiran Allah ba. Ka san me yasa? A yau da gobensa da mu'amalolinsa bai saba yana kiran Allah ba. Duk wanda baya iya kiran Allah a cikin mu'amalolinsa na yau da gobe, to in masifa ta same shi kuma bai zai iya kiran Allah ba. Wallahi shine sirrin. Ka saba kiran Allah ko yaya. Ai a lokacin da zaka ga abin da zai baka tsoron, ai ba shi kake kallo ba, Allah kake tunawa. Wallahi sai Allah ya maida maka shi ƙarami a idanka, ka kira Allah. Wannan ya faru bila adadin, bila adadin, bila adadin. Wani azzalimin sarki wata rana ya zo yana ƙwace mutane mata. Annabi Ibrahim ya zo wucewa da matarsa. Sarkin nan ya ga matan nan ya ƙwace ta, ya ce an karɓe ta. Daman shi haka yake, inda ya ga kyakkyawar mace ya ƙwace ta, yake banta da ita, ya ce zai lalata da ita. Ita ce ya ba ta dama ta yi alwala, ta yi alwala, ta kira Allah. Wallahi bai iya tunkaranta ba malam, bai iya tunkaranta ba. Haka yana ganinta. Daga ƙarshe cewa ya fadawansa, kai, in ya tunkare ta sai suma, saboda tana kiran Allah. Da ya tunkare ta sai girr sai suma. Ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya gwada, sai ya ce wa fadawansa, ku zo ku ɗauke wannan shaidani, ya ce ba mutum ba ce. Wallahi haka ya faɗa, saboda ta kira Allah. In ka riƙe Allah, ka riƙe dahir, ka riƙe tabbas, ka riƙe garanti. Amma in suka raba ka da Allah, suka haɗa ka da wani abu a hannunka, sun cuce ka. Yasa duk abin da malami zai na wa'azi da da'awa, ya koya mutane tauhidi, su kace da Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah rayayye wanda baya mutuwa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wa fi riwayatin qala Jabir, a wata riwaya Jabir ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi dhati riqa', muna tare da manzon Allah a wani wuri da ake cewa zati riqa, ghazwat zati riqa. Kun ga a wannan riwaya ta biyu an fassara mana a ina ne. A can sai ce qibala najdin. Fa idza ataina ala shajaratin dalilatin taraknaha li rasulillah, sai muka zo wajen wata bishiya mai inuwa mai sanyi, ana rana ana tafiya, sai muka bar wannan bishiya muka ce manzon Allah ya hauta kawai ya kwanta a ƙarƙashin ta. Faja'a rajulun minal mushrikina. To kaga a nan a can an ce a arabi, amfanin kawo anaza riwaya ɗin kenan, an gane? To a nan sai aka ce sai ga wani mutum ya zo cikin mushrikai. Wa saifu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bishajarati, takwabin annabi yana rataye da bishiya, ya cire takwabinsa ya rataya. Faqtaratahu, kawai sai ya fizge shi ya zare shi.
Faqala takhafuni, da yake bai da kunya, wai sai da ya zare takwabin ya ƙwace ya cire shi a jikin bishiya, wai sai ya kalli annabi sai yake cewa kana jin tsoro na? Ka ji fa, annabi fa yake kallo yake cewa wai kana jin tsoro na? Takhafuni, ba za ka ji tsoro na ba? Qala la, annabi ya ce la, ba na tsoron ka. Duk da fa da takwabi a zare ruwan takwabin a hannunsa, annabi ya ce ba na tsoron ka. Sai mutum ya sake cewa faman yamna'uka minni, waye yau ya isa ya kare ka daga gare ni ya hana an kashe ka? Sai manzon Allah ce Allah Allah. Take ya bashi amsa ya ce akwai shi, shine Allah. Dan Allah bai kare shi ba? Ya kare shi. Ba gashi muna faɗan tarihin da hadisin ba. Wa fi riwayatin Abi Bakar al-Ismaili, a wata riwayar ta Abi Bakar al-Ismaili a cikin sahihinsa, mutumin ce masa ya man yamna'uka minni, wa ya isa ya kare ka ya tsare ka daga gare ni ni? Manzo Allah ce Allah, yana cewa Allah, fasaqata as-sayfu min yadi, kurin takwabin nan sai ya faɗi daga hannun mutumin nan. Yana jin ana Allah sai rawa ya kama sai ya saki takwabin kawai, ya wullar da takwabi. Yana jefar da takwabi, manzon Allah shi kuma ya zare takwabi ya karɓe shi. Faqala man yamna'uka minni, sai ya daga mai takwabin shi ma annabi. A riwayar Abubakar Ismaili kenan, kun ga an samu ƙarin bayani. Sai annabi ya zare takwabin shi ma sai ya ɗaga a kansa, ya ce to kai kuma yau waye isa ya kare ka daga gare ni ne? Sai ya ƙi ya ba shi amsa, sai ya ce da shi kun khaira akhidin ya Muhammadu, ka zama mafi alherin mai ɗaukan abu mana kai kuwa. Wannan mutumi ka duba saboda tsabar kafirci, shi fa ba zai ce Allah ɗin ba saboda bai yarda da Allah ba. To kuma babu wanda zai kare shi, ina gunkin? Babu. In ya isa ya kira wannan gunkin da suke bauta. Sai ya ce a kai ku ka zama mafi alherin mai ɗaukan abu mana, shine khairu akhirin. Sai annabi ya ce to bari maka da'awa, tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka shaida babu an bauta cancanta sai Allah, kuma ka shaida ni manzon Allah ne. Ka san mutumin nan me ya ce? Qala la, ya ce a'a a'a ban yadda ba. Ka arnanci da kafirci bai ba, bai ba. Malam ka duba taurin rai da bushewar zuciya. A lokacin takwabin fa yana hannun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce ka shaida da Allah shi kadai, ka shaida ni annabi ne? Sai ce la, amma dai uahiduka alla uqatilaka, na maka alƙawari iya tsawon rayuwata ba zan yaƙe ka ba, ka ƙyale ni kakka kashe ni, amma na yi alƙawarin na yi sulhu da kai ba zan yaƙe ka ba, wala akunu ma'a qaumin yuqatilunak, kuma ba zan taɓa kasancewa tare da mutanen da suke yaƙar ka ba. Annabi ya ce iya abin da za ka yi kenan? Ya ce eh. Ya ce tashi ka tafi. Allahu akbar. Fa khalla sabilahu, ya bashi ya tafi. Fa ata ashabahu, sai ya je wajen sahabbansa. Sahabbansa a nan ana nufin abokanansa, shi kafirin kenan. Ya tafi wajen abokanansa, faƙala ya ce tab ji'itukum min indi khairin nas, na zo muku daga wajen mutumin da ya fi kowa alheri. Amma shi kaga bai amfana da alherin ba, bai imani ba. Ya yadda annabi khairun nas ne. Dan Allah jama'an tambaye ku, Kafiri mushriki ya buɗe baki ya ce manzon Allah khairun nas ne. Yanzu akwai hankali da tunani a ciki? Ka samu malami mai da'awa, mai karantar da hadisi, mai karantar da ilimi, mai cewa abi annabi a iya tsawon rayuwarsa cewa ke abi annabi, ka ce wai wannan maƙiyin annabi ne, ya zagi annabi, kurin saboda son zuciya. Wannan fa kafiri ne fa ya ce ji'tukum min indi khairin nas. Amma yanzu dan uwanka musulmi, saboda kurin kuna da bambancin ra'ayi da bambancin fahimta da shi, ka kulla masa sharri da bala'i, kai ta yadawa, ka ce wai shi ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, kuma shi duk rayuwarsa gaba ɗaya bai san darajar annabi ba. Musulmi, ku daina yaudara kanku. Musulmi, ku daina ɓata wa kanku lokaci. Musulmi, ku haɗa kawo kanku, zauna lafiya, shi ya fi muku alheri. Gaskiya a fili take, a bayyane take. Allah ganar da mu. Kaga nan ya ƙi ya karɓi da'awar annabi, amma ya je ya yi wa annabi da'awa. Ko shi bai karɓi da'awar ba, amma ya je ya yi wa annabi da'awa. Sannan alƙalli manzon Allah ya ci moriyarsa, ya amfana shi ta yadda cewa ya yi alƙawari bai zai yaƙi manzon Allah ba, kuma duk inda aka fito za a yaƙi annabi, bai zai shiga taya su yaƙin annabi ba. To sai Imamu Nawawi ya fassara mana kalmomi, ya ce al'idha, ya ce qafala raja'a, qafala ana nufin raja'a, dawowa. Al'idha ash-shajaru alladhi lahu shawk, bishiya mai ƙaya. As-samuratu bi fathi sini wa dhammi al-mim, wato ash-shajaratu min at-talhi wa hiya al-idhamu min shajarati al-idham. Manya manyan bishiyoyi na ƙaya su ne wato as-samuratu. Ikhtarata as-sayf sallahu wa huwa fi yadihi, zare takobi yana hannunsa, ya zare takobi. Saltan maslulan bi fathi sadi wa dhammiha, saltan ko sultan duk ana iya faɗa. Wannan hadisin kun ga yana nuna mana Allah ya ba annabi kariya duk inda yake. Fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Wannan shine fassara fasayakfikahumullah, Allah ya isan maka akan su, ba wanda ya isa ya kashe annabi. Allah ya ba annabi kariya har ya gama rayuwarsa ba zai kasu ba. Duk yaƙuƙukan da ya je, duk hari da aka kai farmaki, ba iya kashe shi ba, kuma zai kasu ba. Wannan shine fasayakfika humullah, ko wallahu ya asimuka minan nas. Duk yana nufin Allah ya kare ka, ba wanda ya isa ya kashe ka. Kuma hadisin yana nuna mana cewa lallai sahabbai suna ƙaunar annabi ta yadda daga ya kira su sai ga sun taru a wurin nan. Kuma yana nuna mana ba sa yin abu sai da umarnin annabi. Yanzu da za a ƙyale su, wannan mutumin ai da ya zama gawa ko? Amma annabi ne ya hana su kashe shi da suka samu damar kashe shi. Kuma wannan yana nuna mana ashe manzon Allah jarumi ne. A ɗaga takwafi a kanka a ce waye zai kare ka, ce Allah, ai sai jarumi alaihi salatu wassalam. Wannan yana nuna da inda ka je idan akwai aminci, za ka iya rataye makaminka ko takwabinka ko wukarka ko bindigarka in akwai aminci. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa lallai manzon Allah sallallahu yana da karamci, yana da tausayi, yana da afuwa. In ba haka ba, mutumin da ya ɗaga takwabi zai kashe ka, kurin ya zo ya gaya maka magana ka ce ya tafi kawai ka ƙyale shi, in ba karamcin annabi ba da tausayin annabi, wa zai yi wannan? Ai in wani da zai ce sai kun nike shi gaba ɗaya, amma annabi ya ƙyale shi. An Umar radiyallahu anhu qala anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun. Ma'anahu tadhhabu awwal an-nahari khimasan ay damirata al-batni ko al-butuni min al-ju'i wa tarji'u akhir an-nahari bitana ay mumtali'a.
Mumtali'atil butun. Wannan hadisin na shida ne a cikin wannan babi daga Umar, yace naji manzon Allah yana cewa da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro da Allah, da sai Allah ya yi muku arziki kamar yadda yake azurta tsuntsu. Da za ku yi tawakkali mai kyau, to wallahi da Allah zai arzuta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Kamar ya taghdu khimasan, tsuntsu yana fita da safe mai ɗakalallen ciki, shine khimas, cikinsa a ɗakale. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, kuma tsuntsun nan ya dawo da yamma cikinsa a cikin dam. Lokacin da ya fira ya fita, bai san ma inda zai je ya samu abinci ba. Kai ma Allah zai baka hanya ta inda baka sani ba, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kawai abin da ake so ka yi al'aqsu bil asbab, ka ɗauki sababi ka fita ka nema. In dai ka fita ka nema, Allah zai baka. Yanzu ba kwa lura garin nan, kullun garin Kano in garin Allah ya waye, baka isa ka irga adadin mota nawa ta shigo ta hanyar Gwarzo ta shiga Kano ba, kuma ba kwana za ta yi ba, koma za ta yi, ta shiga neman abinci ne. Da ita motar fa da mandan da suke cikin motar, kowa zai shiga cikin garin Kano kuma sai ya fito da abincinsa. Motar za ta shiga, a ciki za ta nemo abin da za a mata juye kuma a zuba mata mai. Ƙarfe ma Allah ya azurta shi, balantana dan adam. Kullum hanyar Dawanau baka isa ka irga adadin motocin da suke shigowa daga ƙauyuka ba, suna shigowa Kano. Kullum hanyar Mariri baka isa ka irga adadin ɗan adam da motoci da babura da suke shigowa ba. In ka tafi can wajen Rimin Kebe, can hanyar ina ne ake cewa, wallahi baka isa ka irga adadin motoci da babura da suke shigowa garin Kano ba, duk kuma cikin Kano ake shigowa. Abinda zai baka mamaki, ga wannan hanyar da zaka je ta Gwarzo, na faɗe ta, wallahi azimu ina gaya muku, ɗan adam ɗin da yake shigowa garin nan da zaka tsaya kana irgawa zaka yi mamaki. Duk fa cikin gari suke shiga. Me suke yi? Allah ne yake ba su abin da za su ci su sha. Akwai wani arne da yake ba mutane? Akwai wani kafiri da yake ba mutane? Allah ne yake bayarwa. Kuma motocin nan kun lura, in yamma ta yi, hanyoyin nan duk hanyoyin fita gosulo ne. In za ka bi hanyar Kurnan Asabe da safe, shigowa gosulo, amma in fita Kano free. Amma yanzu idan za ka je hanyar Kurna Asabe a yanzu da nake gaya maka, gosulo na fitar hankali, saboda duk fita suke, ba a Kano suke kwana ba, kuma gobe za su sake dawowa. Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Duk da za su shigo garin Kano ɗin nan ba komai aljihunsu, sun shiga sun yi hada-hada a kasuwa, sun nemi abin da za su ci. Wani fa sai ya je ma, zai je ya auno kaya, zai zo ya siyo abin da zai kasa, ya kasa, ya gama efe-efensa, kuma a ci kasuwa a yi ciniki. Abin da ya sayar ya sayar, wanda bai sayar ba ya mero mai gidansa, ya soke riba, sai koma gida ya yi cefanansa mai kyau, kuma ya je ƙauye ya kwana da iyalinsa, gobe da safe ya fito. Kai kana nan kana cewa wai kai ɗan Kano ne, kana zaune a ƙofar gida, sai in alhaji ya wuce da mota mai tsada kana Allah ya isa, kuɗi na sun cuce mu. Ka fita ka dai ka nema, kana shirme. Duk wanda ya hau mota mai tsada kana zagin sa, kana ga barayin gwamnati nan. Ka fita ka je ka nema. Kuma abin da zai baku mamaki a garin nan malam, akwai wanda yake shigowa ba jari, daga shi sai kuɗin motarsa, kuma wallahi sai ya koma da kuɗin motar da zai koma da wanda za ta dawo da shi gobe da abin da zai ci da iyalinsa. Ka san me yake shigowa? Kawai zai shigo shi yalan bello yake sayarwa da gauta, bai da jari. Zuwa zai yi kasuwa wajen mai gidansa ya ce a bashi rabin buhun yalan bello, rabin buhun ɗata. Yana da farantinsa, ko naira bai da shi, na abincin rana ma bai da shi. Zai wanke ɗatan nan, watakila omon ma da zai wanke sai ya ci bashi wallahi. Ya wanke ɗatan nan, ya jera yalan bello nan, in ya ɗaga, kaga da ya yi haka bismillah ya ɗora a sai yalan bello. In ya fara zagayawa kafin zuwa la'asar, farantin nan ya dawo kamar yadda ya ɗauke shi ba komai, ya sayar, aljihunsa nan a cike, aljihunsa a cike. Kawai me zai zuwa zai ya fidda balance kawai ba sauran ya soke, in ya ga dama ya ajiye farantin, gobe ya zo ya ɗauka, ya ga dama ya koma da kayansa. Haka ake yi.
Yanzu mutum zai taho da ɗan babur ɗinsa ko a daidai sau, wataƙila daga ƙauye yake, ba cikin gari yake ba. Yawa yawan wasu masu adaidaita sahu da kuke gani a cikin Kano a cike ba na Kano ba ne, daga wajen Kano suke shigowa, arziki suke zuwa ci. Da haka zai zo iya na mansa ne ya ciyo bashin kuɗin mai, haka zai taho fir ya burga, fir ya burga, fir ya burga, zuwa azahar in ya duba aljihunsa da ya irga ɗan kwandon nan na adaidaita sahu, sai ga ya irga wajen 15,000, ya ce a yau kasuwa ta yi kyau. Sai ya je wani hotel ya ci abincinsa mai kyau na 2,500, ya samu wani masallaci ya yi sallah, ya haɗa azahar ɗinsa da la'asar, dan daman ba sallah suke akan lokaci ba. To ai ya ma yi ƙoƙari ya haɗa azahar da la'asar ɗin, ya sha baccinsa. Idan rana ta yi sauƙi sai kuma ya hau, sai ya fara ɗaukan masu fita, masu fita. Duk ɗan adaidaita sahu ya san titi a garin nan mai fasinja, ya san titi mai yawan motoci, ya san wanda ba motoci, ya san wanda ake yawan tsayawa. Haka zai ɗauka ya je ya dawo. Kuma wayo ne su, ba ya dogon dogon zango. In ya ɗauka ya sauke ka a can sai ya dawo, saboda ai ana fitowa daga gari. Ba zai yadda ka kai shi wani lungu ba, ce a ba zan je ba, bakin titi kawai sauka. Zai sake dawowa, zai da ɗaukowa daga Kabuga, zai yi nan, zai da dawowa, zai nan. Wallahi nan malam idan ya zo ya gama zuwa magariba zuwa isha'i, in ya buɗe wannan akwatin sai ga ya dada irga wata 15,000 ko 17,000. Ka san me zai yi? Kawai sai ya ware kuɗin man da ya sha a yini gaba ɗaya 5,000. Ya tashi da wajen kusan 20,000 ko 17,000. In ya sa aljihu sai ya kai wa mai babur ɗin balance ɗin 5,000 ko 6,000, shi kuma ya soke nawa? Ya soke 10,000nsa a kullum kwana. Yanzu wannan kai ka haɗa shi da ɗan albashi wanda sai wata ya yi zai karɓi 30,000? Ka haɗa shi ɗan albashi mai karɓan 20,000? Ka haɗa shi ɗan albashi mai karɓan 50,000? Kullum in dai yana da lafiyayyen babur, ina tabbatar masu ya kwana da 10,000 a ƙugunsa bayan ya sallami mai babur ɗin, kuma ya zo ya wanke babur ɗinsa, ya bashi yana wani diri na gadara tukunna. Haka ake yi, kana shirme, ka fita ka nema kawai, ka bata lokaci. Wai waɗannan duwa yake ba su? Allah, Allah ne yake ba su. Ina fatan kuna fahimta. Da haka Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, ma'ana hadisin tsuntsu yana fita awwalan nahari khimasan, ba komai a cikin cikinsa, ai damiratul butuni, cikin dakali damir, wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amir min alju', saboda yunwa, wa tarji'u akhiran nahari bitana, tsuntsaye nan za su dawo ƙarshen yini cikin su a ciki mumtali'atul butun, cikin a cikin dam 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 dam. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya azurta mu da tawakkali kyakkyawa kuma ya ba mu ikon koma zuwa gare shi. Allah ka ba mu da abin da kake ba wa bayinka, abin da kuma duk hana muka ba mu haƙuri a kansa. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.